A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. A hanyoyin laifi ko kuma saɓan Allah an sha faɗa, malamai sun sha bayani bai da kaɗan. Roƙon Allah akan biyan buƙatu yana da matakai. Biyan buƙatar tana wajen Allah, amma sabuban da ake so ka bi wajen addu'a ta tura wani bala'i ko jawo wani alkhairi suna da matakai. Inna Allah ta'ala tayyibu, Allah subhanahu wa ta'ala mai kyau ne ko mai tsarki ne. Wala yaqbalu illa tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala bai an san abu sai mai kyau. Na daga cikin sirrika na addu'a, idan kana son addu'a ka ta karɓu ko da baka ga biyan buƙatar a nan ba, idan kina son addu'ar ki ta karɓu ko da baki ga biyan buƙatar a duniya ba, shine na farko miƙa al'amari ga Allah da yaƙinin cewa addu'an nan ina yi domin Allah ne kuma Allah nake nufi da ita. Na biyu, cin halaliya, suturarka halak kake sawa, abincinka halak kake ci, abin hawanka halak, komai naka halak, yana ɗaya daga cikin ijaba ta ansa addu'a. Sai kuma makan, guraren da ya kamata a yi addu'a wanda suke karɓaɓɓu. Akwai bayan kiran sallah. Idan aka gama kiran sallah kai addu'a, ana sa ran za ta karɓu. Da kashi wato ɗaya na ƙarshen dare, wannan lokacin shi ma ana sa ran kai addu'a za ta karɓu. Bayan ka sha ruwa, ka yi azumi na farilla ko lafila, ko kuma duk wani aikin alkhairi da ka yi, za ka iya tawassali da wannan. Me yasa ba a karɓan addu'a? Me yasa ba a karɓan addu'a kuma muke ta cikin wahala? Shine aikata zunubi da cin haram. Sai ka je ka duba, sai ki je ki duba, sai ku je ku duba inda kuke makala makala, inda kuke aiki, wani irin aiki kuke, haram kuke ci ko halak. Babban misali yanzu ɗaya da zan ba da tak, wanda in na faɗe shi kowa sai hankalin shi ya tashi. Matsalar kiɗa da waƙa. Wanda yake yin kiɗa da waƙa, halak yake ci ko haramun? Sai ku ba da amsa. Allah ya shiryar da mu.